Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.
Shi kaɗai ne hanyar da talaka zai san ya amfana da gwamnati. Amma a zo a yi budgeting, misali a shekara a ce an yi budgeting na tiriliyan 50 da wani abu, har ka mutu watakila ba za ka ga inda naira ɗaya ta shiga cikin wannan aikin wanda kai ga ka amfana ba. Amma me ya kamata gwamnati ta yi? Inda a ce ta yi maka wancan abin. To amma a ce a yau za ka samu mutum wanda zai fito, shi zai yi yaƙi, zai tsaya ya ma irin wancan abin, ko da ba zai ma aiki a ƙasa ba, amma zai maka wancan abin. Ina ganin ai ya kawo maka ci gaba. To har ga Allah, mutanen ku gane, wallahi in ma rantse muku, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, Pantami kaf a arewacin Najeriya, idan ka cire ɗan siyasa guda ɗaya, Kwankwaso shi kaɗai za ka iya ɗaukowa zai zama yayi haka da Pantami, saboda kullum tunaninsu iri ɗaya ne. Matasa su ne al'umma, kuma su suke iya juya al'umma, kuma su ne jagaban al'umma. Kullum tunaninsu ya za a gina matasa.
Tunda ai shi wannan da kafa Kwankwason ai yayi mun gani.
Yayi mun gani.
Ɗalibai nawa ya ɗauka ya tura su?
Gashi to shi Kwankwaso yana yin wannan misali ɓangaren lafiya makamancin sa haka da waya da sauransu. Shi kuma Pantami dama technologician ne.
Wanda ke kai beneficiary ne.
Eh, ni bai aga shi.
Ka gani, in ba dan ya tura ka ba, ka je ka isa ka zo ka zauna kana gaya mana abu?
Ina Ba wanda ba wane ni.
Ka gani?
To wallahi matasan mu, ka gane, kai baba da kake da 'ya'ya, misali in baka san Pantami, ka gane cewa Pantamin nan alheri ne. Alherin da zai yi idan ya samu dama, wallahi ɗanka zai samu damar da ko ba kasuwa ya je sana'a ba, zai samu ilimin da zai riƙe ka da kai da iyalanka, kuma ta hanyar kimiyya da Pantami ya kawo masa.
Kuma yana zaune a ɗaki, bai je ko ina ba.
Yana zaune a ɗaki. Kuma zai taimaki 'ya'yanka. Yanzu ka ɗauka a ce Allah ya ba wa Pantami irin wannan, yanzu a ce as a minister ne ya samu wannan dama, ya zo ya abin da ya fantsama technology, gashi nan ba wai ya kawo shi kaɗan ba, ya fantsama technology a Najeriya. To a ce ma gashi ya kuma samu wadda take dama as a executive order ne zai zama ya ba da. To wani irin cigaba kake ganin zai kawo? To saboda haka Pantami ni a guri na ma ya fito takarar shugaban ƙasa. A matsayinka na al'umma, kai dai matsayinka, kai dai shugaba wanda zai ma adalci, samun maka abin da kake nema na rayuwa, wanda zai iya hango ma ga inda duniya ta dosa kuma ya ɗaura ka akan hanya, shine abin da shugaba ya kamata ya maka, ya taimake ka. To kabu a shugabannin mu, shugabannin da ko makarantar ba sa so ka je.
Saboda
Dan Allah mutanen mu.
Kuma lokacin da Pantami ya ba ku dama, bai ce musulmi ba, bai ce Kirista ba, humanity fa yayi magana.
duka kowa.
In dai kai dan adam ne, dan Najeriya Musulmai da Kiristoci ne suka amfana da wancan scholarship din da aka Ka gani?
Kowa. ka je ka yi apply. Kwarai da gaske. Nawa ya kai, nawa ministry suka kashe, nawa aka kashe?
Musulmai da Kiristoci nawa suka amfana? So ba ana maganan Kirista ko musulmi ba ne, no.
Duka ƙasa, mu ƴan adantaka, Kamar yadda in Allah ya tashi akwai abin da zai faɗo, zai ce mutane gabaki ɗaya.
ana maganan adantaka ne, humanity ake magana. Na ji daɗin wani babban malamin da ke nan Zaria, na manta sunan shi, da yake maganan shugabanci. Na ji daɗi, na ga Maman Arewa ma ta sa wannan, ta ɗan yanko bidiyo ɗin. Wato mutane suna son su yi ma Allah kwaskwarima ne ko ya, ni ban sani ba. Malamai ku da fassarar Hausa ku kuka rubuta mana cewa Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, ko ya kuma fisge shi ga wanda ya so.
Ƙwarai da gaske, ba wanda ya
Kaga bai ce Allah yana ba da mulki ga musulmi ba ko ba Yahudi ko Kirista, a'a, ga fa wanda ya so aka ce.
Wanda Allah ya so, haka.
To saboda Allah ya kamata mu duba, kuma malamai sun yi wasu maganganu na adalci. Mulki yana dawwama a hannun kowane adali.
Tabbas, adalci ake nema.
Adalci, in dai a maganar mulki ne, adalci Allah bai taɓa supporting ɗin zalunci ba, dan shi ba azalimi ba ne.
ake. Adalci ake, ƙwarai da gaske.
So why are we dragging? Muna ƙoƙari mu canza maganar Allah. Why are we doing that? It's not right.
To saboda ni dai abin da nake ni Pantami malami na ne ɓangaren abin da ya danganci technology, sannan kuma malami ne wanda yake na addini, kuma shi ma nan malami na ne. Amma mutane su gane shi ilimi ba wai yana ɗaukar ka ce wai kowa na aƙida ta ne, kowa da sauransu ba.
Ilimi ba ruwan shi.
Kamar yadda Allah ya zo ya dunkula Qur'ani zai kawo musulunci a matsayin musulunci. To Mu Pantami a gurinmu malaminmu ne, kuma shugabanmu ne, kuma wanda muke so ya samu dama, wanda zai ƙara shugabantar, wanda zai bamu dama mutanen mu za su samu wayewa da al'amuran duniya na ci gaban duniya a kai.
Wallahi da matasa suna da wayo ko kamata ya gaba su ce Mana bayan ka.
Ai su su yaƙi akan Pantami ya ci nasara. Kwarai da gaske.
Saboda ba ku san aikin da ya bane lokacin da yake akan data ɗin nan.
Gaskiya Pantami
Yanzu zaka sa data kwana ɗaya biyu ya ƙare, amma lokacin shi fa.
Mutumin da aka zauna da shi ya gaya musu cewa lallai sai su kaza. Mutane duk ku ringa bibiyan abu.
Mutane suna da
Ku ringa bibiyan abu. To saboda haka yanzu kaga irin su Pantamin muka rasa, duk muke ta wannan walagigidin a cikin abin da ya danganci technology. Zaka ji ka zo ka faɗa abu, wani jahili can shi zai zo ya kalle ka ya zage ka haka kawai fa. Gashi fa ilimi ne ka je ka yi shi, kuma gashi kana ma shi fa taimakon shi ma kake gaya masa, kake cewa wani ka bi kaza ka samu ka lallaba ka yi kaza, zai taimake ka nan gaba.
Tun da gashi mun ga lokaci da aka yi kaza ba a samu faɗarkarwa irin na kaza, wato sun ga wata da saboda Pi Sorry.
gashi lokaci kaza an yi kaza, ta ma ta ƙara zuwa. Shi ɗauki misali da shi.
Yawa, Pi is a second chance.
Shi ne last ma.
Tunda an riga an yawa second and last chance, tunda an riga an yi missing wancan Mutane da yawa sun zubar da hawaye akan Bitcoin.
Last chance An yi missing na farko, an yi testing. Ƙwarai da gaske.
Sun sani, wanda suka zubar da shi, suka wulaƙanta da shi, sun sani, suna nan. Wallahi wani 20 years ago in aka ce mishi, na ma ja da yawa.
Bai kai ba ba.
Bai kai ba, na ja da yawa. 15 years ago, kai ba 15 ba, 12 years ago, In aka ce mutum Bitcoin kwara ɗaya zai zama miliyan 100 da wani abu, zai ce
Kwarai da gaske. Ai hauka za a ce ma, ai haukan ma za a ce ma na can na ƙarshen ma.
mahaukacin, To amma yau ya tabbata ko bai tabbata ba?
Ya tabbata.
Sannan har yau kuma masu ilimin ma suna ta dragging, ai Pi ba kamar wai time is gonna tell. Ko ba haka bane?
Haka.
It's just a matter of time, amma ku bar mutane su yi wannan abu. Kai tunda baka da ilimin shi, ka bar masu yi su yi tsakani da Allah, shine magana da gaskiya.
Akwai wani abu da yake faruwa da mutanen mai nake so su gane. Wayancan mutanen da suke ta muku magana cewa ai ya za a yi abu kaza ya zama yayi kaza, ya za a yi abu kaza yayi kaza, misali kamar irin a ce a ɗauki influencers da suke ɓangaren harkar crypto. Na ɗaya, in gaya muku wa'annan mutanen, in gaya muku ku tsakanin ku da su ‘yan baƙin cikin ku ne. Ku sani ‘yan baƙin cikin ku ne, ba za su taɓa so ku yi abin da za ku samu wani abu ba, saboda su sun fi so kullum ku zama bayan su.
Shine ma kalmar, ku je kuna roƙo kuna
Ku da yawwa, kuna maula. Ba za su taɓa gaya muku ya ake, ya za ku samu yadda za ku yi abun ba.
Wallahi ba sa son
Ba sa son ku, ku gane. Sannan dukkan wani abu na ci gaban yazo, za su sun so kan muku shi lalle har su sa ku da kanku za ku zo kuna adawa da wannan abu, wanda kuma daga baya baya ku gama adawa, yayin da abin ya tashi tabbatuwa kuma ku zo ku rasa ya za ku, kamar yadda shaiɗan ya yi wa wayanda zai wa huɗuba, wanda a ranar lahira zai ce dama ne muku da'awa ne kuma kuka bi, dama ni a ɓata ne, akan ɓata nake, kun bi kuma kanku ku zargi kanku, ba ni za ku zarga.
Da farko ma ba ku ma gan shi ba.
Ba kuma gan shi ba ma.
Balantana ku ce ai shi ne yana kowa gan shi.
Shi ne gan shi.
To.
Kawai dai ko dai kun bi wannan.
Ka gani?
To saboda haka a irin wannan muna gaya muku magana gaskiya. Wancan kamar in kira muku kamar yadda wa'annan su iyayen ɓangaren harkar crypto suke magana, kamar irin su Vitalik mai Ethereum da suke magana. Yanzu yadda kasuwar crypto ta koma wani ɓari ya zama kamar dandalin caca, dandalin 'yan caca, ba za a taɓa tafiya a haka ba. Yake magana dole sai an samu a space ɗin crypto akwai wani jagoranci da ya zama na akwai kasuwa a ƙarƙashin jagorancin nan, akwai application application da suke ƙarƙashin wannan, akwai dukkan wani al'amura da ake da buƙata a ƙarƙashin kasuwancin wannan project ɗin, ya zama na kamar kuɗi ne na duniya, shi kaɗai ne zai iya raya wannan industry. Magana ce mai harshen damu.
Sosai kuwa.
Mu mun san inda yake nufi.
To, tunda ai kuna cikin harka.
Muna cikin haka, kuma mun san wani project ne suke ta shirye-shirye wannan shirin.
Ka gani? Ba a Ba za a fito saboda ana gudun kada a yaƙi lamarin.
Ba za a fito a gaya maka Yawwa, kada a yaƙi lamarin, eh, saboda kuma aka fito aka, yanzu misali in aka fito aka faɗa ban kai tsaye, su kansu masu yi mana wannan zagin sai ka ji jahilan ko ai aka ai duk ba ci nasara ba kenan.
Wannan gaskiya ne.
To amma sai an ɓoye. Lokacin da muke ɗan samun lokaci mu zo mu ɗan gaya muku yi kaza, ku yi kaza, a lokacin da ya kamata kai ka catch up, to kai kuma lokacin zaka fi mu da jahilai.
Gaskiya ne.
Lokacin da ilimin mu ya bayyana, bayan ka zama kai jahilin da kace mana jahilai, shikenan sai ya gama ashe kai kai asara.
Kuma ya kamata masu kallo su sani, nan fa da 'yan watanni ba wannan magana Nan da 'yan watanni ba wannan magana muke ba a cikin wannan program ɗin.
Ba sai an daɗe ba fa. Nan da 'yan watanni.
Wallahi muna wata magana ne kuma wani sabgar muke kuma daban.
Saboda wannan an riga an zo ƙarshen ta riga ta ƙare. Don me an riga an gama yin abin da za a yi, kawai lokaci ake jira ɗan kaɗan, lokaci ya zama an riga an wannan.
Allah shi taimake mu.
Amin, amin.
Masu kallon mu, ina ganin saboda yanayin lokaci, duka duka nan za mu dakata.
Kamar da kuke gani a ƙasan sunan my lecturer akwai number waya, number wayarsa ne Muhammad Idris. Kuna iya tuntuɓansa domin ƙarin bayani ko wani abu da muka tattauna, ko kuma kana da wata tambaya da ya shafi wani abu, kana iya kiransa ya yi maka bayani, ko kuma kai mishi magana ta WhatsApp. Da fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.